Ina ga dokoki a gidan ga kafin mu shiga, sanda aka caji jikin mu babu taba da siga. Da shiga ta Allah kawai hawaye ya diga a idona, da ganin gidan ga ai za a shiga uku.
To fa.
Eh, an ka tambayi sunan sa mun ka shaida musu zaf. Aka je ɗakin nasu an ka tara su kakaf. Aka kira sunan nashi sai ya ce musu na'am. Muka ya je shi ya gana da mu dan an bashi minti 3. Eh, kafin mu bashi abin da mun ka kai sai suka ce duka mu buɗe gaban su, sun ka ce dole mu ci. Dan ko doka ta ba su izini kar da ya ci. Dole sai mun ci a bashi, dole sai mun ci a bashi, dole sai mun ci
a bacci.
Yan maza
Wanda kwashe ne? Wanda kwashe likin ne? Ina Bowas?
Su bar ni a inda nake.
Bowas, kira shi.
Suke ambato, kwarjini na ke sa in suka
Waƙa ɗaya za ka ɗauko, zai ɗauko waƙa ɗaya.
A bashi, dole sai mun ci a bashi, ka'ida ne fa na kurkuku.
To.
Ko da gashi na san shi kun ga askin shi kaɗan. Na ga malo a kan shi sai na ce ya haka nan. Dan da ya zo aka kankare fa an kai masa kwal. Ko fa wanka in zai yi ai ya ce ba ko sabulu. Kuma ya ce min ɗakin su su 100 har uku ne. Kwanciyar side din suke fa wannan haka ne. In ka juya har ka taɓa wanne ma laifi ne. Bare magana in kai har aka fito ka shiga uku.
To.
Eh, za a buɗe ku domin ku sha iska a waje. Karfe 5 da tayi za a maida ku kuje. Duka daɗi na rayuwar ku sai ya ruguje. Kan ku kwanta ya ce fa kullum roƙon sai an
Mutanen arziki nan. Yaya dai mai gida? Ya tuna gidan kenan. Eh, ta. Gidan ba daɗi. Eh. Ha. Ta.
Duka ɗaki suna da shugabanni ya faɗa, kuma akwai alƙali ya ce da ma ɗan sanda. In kai laifi a nan gurin hukuncin a faɗa, kuma tilasta ai maka ƴan uwanka ne kuma na
Kamar Kurna ya gode. Kamar Kurna yana godiya. Ta.
Mutan gari na ce mini sarki, wasu na ce mini zaki.
A ina sarki? Sai ka gama.
Sam sam ba sauƙi, ba a yi mini birki. Kuma abincin gidan yana da muni haka ma, kawai talge ake da ma gudaji a sama. Sai a sa gari ɗan kaɗan miyar tasu kuma, Allah kuka ce da ruwa ƙasanta da attarugu. Eh, kwarkwata kuma duka ƴan uwanka ne za su zamo. Duka suna nan suna jira kawai sun yi likimo. To da ka kwanta Allah kanka zai fara amo. Babu yanda za ka yi da su duk sai zai maka turnuku. To abin tausayi bari ku je ya mun kai da wani. Allah dattijo ne da yayi jika fa da ni. Ya ce kaza ne ya je ya sata na wani. Shi ne dalilin zuwansa yanzu shekararsa har 3. Kuma kuɗin belin nasa ma 6,000 ne. In na cece shi na bashi zai fice nan haka ne. Sai na tambayi shi mai kula da kes ɗin nawa ne. Na kuɗin belin dattijon ya ce yanda ya ce muku. Sai na bayar kamar da wasa kuma sai ya fita. Wani ma sai ya ce da ni fa in masa gata. Shi faɗa yayi da wani har jini ma ya fita. Shekara na 3 a gidan gashi ma ba a kurkuku. Kun ga 4,000 ne kawai kuɗin belin shi. Sai na ce shi ma to na ce ka zo maza gashi. Sai ina mamakin hakan dan ya fita gashi. Wasu kuɗin belin nasu ɗan kaɗan ne ba a kurkuku. Shi abokinmu muna ta magana sai aka zo. Wani ƙato ne ko kuma in ce masa gwarzo. Sai ya ja shi ya koma cikin ɗakin da ya zo. Amma dai yanzu fa an sake shi dan baya kurkuku. Eh, sai ya ce shi sama baya ƙara laifi ya faɗa. Don ko ya ɗanɗana kuɗa nai a wanga gida. Har ya ce Allah lahira ne a wanga gida. Domin wahalar da ya sha ya ce bala'i ne kurkuku. Eh, wannan gida an yi shi ne fa don gyara hali. Tunda mai cin kaza baya samun na kuɗi. Duk dalilin gidan ga wasu sun gyara hali. Sun ji ba daɗi sun kace ba Allah a gidan kaso. Masu laifi su ake ajewa a gidan. Wani in ya je ya fito Allah to daga nan. Ya daina laifin zai zamo na Allah ba nan. Rabu kare dan Musa kar a ce na je kurkuku. Ni kira zan yi gun dukan mutane ku ji dai. Har da ma gwamnati ni ina kira duka a ji dai. Wanda laifinsu bai kai ya kawo ba ko su kaɗai. Gun hukunci dan Allah to ake sassauta musu. Kamar mutanen da na faɗa a baya ku tuno.
An yi kankan kan da Allah.